Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Tofa turƙashi dangance da rikicin da yake afkuwa tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin Benin. A yanzu haka dai wani dattijo na asali da muke ɗauke da shi daga jamhuriyar Nijar, kamar yadda kuke ganinsa a sukwane a fusace, ya fito ya maida zazzafan martani da Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin, wanda ya nuni da cewar in dai har bai kula ba bai kuma hankalta ba, za su ɗauki matakin gaggawa akan wannan rashin mutunci da kuma rashin kyautawa da yake yi wa gwamnatin jamhuriyar Nijar, wanda abin takaici ne a ce jami'an gwamnatin jamhuriyar Nijar sun samu kamu daga hannunsa, duk da gwamnati ce ta tura su bisa sahalewar shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ta tura su Benin ɗin. Sai gashi a yanzu haka labarin da yake iske mu, gwamnatin Benin ɗin ta kama waɗannan mutane biyar. Har yanzu da muke kawo muku wannan labari babu wani labarin su, balle a ce an sako su daga gwamnatin Benin ɗin. A yanzu haka dai dattijan nan ya yi zazzafan martani zuwa ga Patrice Talon, domin dole ba zai yiwu gwamnati ba ta tura jami'anta kuma ya sa a kama su. Mu Nijar ba ma ɗaukar raini, don haka za mu ɗauki matakin gaggawa akan Patrice Talon, cewar dattijan asali, kamar yadda za ku ji ta bakinsa. Fatan mu dai Allah ya tace mu alkhairi. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Talon bisa abin da yake ba. Ka san shi ana ga kamar wai shi ya zama an caca sakare ne ko ya haukace. To mu in ya haukace, mu muna da mahaukata ana yi. He mu dora mahaukata daidai kamar shi, kuma sai su mai hauka irin nashi. Tunda ai for example in har bai san ba menene tsarin ƙasa da ƙasa, har ya zamanto a ce gwamnati ta aika wani envoyé kinta, a ce wai a tura wani 'yan sanda su kama su, wannan reni ne. Kuma mu kuma mun san aiki wanda ake da reni. To shi ba talaka ba gwamnati za ta fita, mu za mu kira shi kuma za mu hudare tsakanin mu da shi. In shi yana tamanin ka gwamnati za ta komo ta yadda girmanta, ba hai gwamnati ba ta zo za ta zo ta yadda girmanta zo ta yi wannan bon. Mu ne za mu shiga gaba, an yi so mu gyara mai seti na cewar ka in bai da hankali zai hankali, in bai da wayo za mu shi wayo, in bai sa abin da ke mu za mu samu shi ya sa abin da ke yi. Amma ya san da wani abu guda kuwa, mu Nigerian ba mu ɗaukar reni, kuma ba mu wulakanci, ba mu wulakantarwa, amma muna son zaman lahiya. Ba su kan ya tambaya duka shin yau ƙasashen da suke kewaye da mu, dan Allah mu muna da abokan hulɗa, ba mu da abokin hulɗa, muna da abokan hulɗa. Duka abokan mu ne mazama na mun san girmama, mun san karramawa, mun san mutuntawa. Idan shi bai san wannan abun ba, har yanzu yana tamanin kai bature suna wasa da hankalin shi, sun mai da shi biri, sun ɗara mai santar, suna wasa da hankalin shi. Mu rasu muke kuma bature mun kore su, ba su ɗara mu santar kuma ba su wasa da hankalin mu. Amma shi an ya yanzu yana tamanin kai turawa sun mai da shi biri, suna wasa da shi. Mu wannan shi ya sani sauran ruwan shi, amma mu ba za mu ɗauki rini ba, kuma ba za mu ɗauki wasa ba, ba za mu ɗauki wulakanci ba. In yana tamanin kai wannan abin zai iya kai shi wani matsayi wanda zai kawo zo ya zo ya amshi kuɗin wa ka suna turawa su yi cin wannan dillancin irin wani abu, shi ya sani. Amma ya san da auren guda kwa ba kirja ba wurin wasan yaro ba ne ba. Wurin wasa a yi wasa, wurin kin shi ya nemi yara, wurin wasa wurin aiki ya nemi manya. To wannan magana ce ake ta manya taka. Idan ya zamanto in bai san irin wani abubuwan ba, teburin wasa ba a wasa, teburin aiki aiki ake yi, wurin canza miyau tsawa ake a canza miyau. Idan har ya zamanto za ka koma irin wanda kai kana iko na matsayin president ba ka samu da kake ba, to he mu ce wayo Allah kai co. To muna fatan a wannan abun shine fara, shine na ƙarshe. Mu muna miƙa mishi babban sako ya gaugawa ya sake wannan abubuwan da zai ɗauko fasko bai zai mishi ɗan ido ba. In yana tamanin kai wannan abun zai ci riba, wallahi sayan asara ce, kuma ya kasa a kasuwa ko yana kana shi mahaukaci.
To wannan kenan. Mai sauraro, wani tsokaci da kuma zazzafan martani ka saurara daga bakin wannan dattijo daga jamhuriyar Nijar kamar yadda kuka ji. Mai sauraro, in ba za ka manta ba dai, tun bayan juyin mulki na 2023 a jamhuriyar Nijar, wanda Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ya hamɓarar da gwamnatin zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Jim kaɗan bayan juyin mulkin dai, shugaban ƙasar Benin ɗin Patrice Talon ya fara bayyana irin halayyarsa da kuma rashin goyon bayansa akan wannan juyin mulki, wanda a ƙarshe ne ya fara goyon bayan Turawa irin su Faransa da Amerika, domin ya zama karan farautarsu tun a lokacin. Kimanin shekara guda dai a yanzu haka ake ta dambaruwa ana ta kai ruwa rana dangane da ƙasar Benin ɗin, Wanda hukunce-hukunce da kuma mataki da Patrice Talon ɗin yake ta ɗauka tun akan shigowa da kayan abinci zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, da ma batun man fetur na fita da man fetur ɗin jamhuriyar Nijar ɗin daga ƙasar Benin ɗin zuwa ƙasashen duniya, shi ma dai lamarin ya mutsa hazo. Haka zalika a yanzu haka dai wani sabon mataki da ya sake ɗauka, jami'an gwamnatin jamhuriyar Nijar, kamar yadda kuka ji rahotanni suka fita, har guda biyar ya sa aka kama a bakin ruwa, domin dai gwamnatin jamhuriyar Nijar ita ta tura su domin kula da harkar fita da man fetur zuwa ƙasashen duniya. Wannan lamari dai bai yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar daɗi ba, da ma ita kanta gwamnatin CNSP ɗin, inda bambaruwa take ƙara kururuwa. Masana irin su Elhaj Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amerika, irin su Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, irin su Malam Hassan da 'yan uwa da 'yan gwagwarmaya, kamar yadda kuka ji suna ta mai da martani, suna ta batutuwa akan wannan lamari, inda suke alakanta lamarin da cewar shi Patrice Talon bai isa ya nemi rigima da gwamnatin jamhuriyar Nijar ba, a'a, saka shi aka yi, karan farauta ne na Turawa. To wannan lamari dai haka ake ta ci gaba da dambaruwa. Haka zalika batutuwa suka ƙara kunno kai akan batun buɗe boda da ma rufe bodar jamhuriyar Nijar ɗin zuwa ƙasar Benin ɗin. Ala ayyi halin dai, zaman doya da manja ya ƙara tsamari tsakanin gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin da gwamnatin Benin ɗin, inda al'umma suke ganin cewar tsakanin su da mutane al'ummar Benin ba su da matsala, amma matsalar su kawai da gwamnatin Benin ce. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya kawo ƙarshen wannan rikici, ya kuma sa a samu sulhu, domin sulhu alkhairi ne, ya kuma tabbatar mana da zaman lafiya, ya kawo ƙarshen munafukai da munafurcinsu, mazalumai da zaluncinsu, munafukai da makircinsu, da kuma duk wani wanda baya son a zauna lafiya. Allah ga ka gashi, Allah ka zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya. Da wannan za mu ce za mu so mu ji daga gare ka kwamen, tsokaci ko wani rahoto ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mu nema fatan alkhairi tare da ƙara roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.